Alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Kaftin Ahmad Junaid kashi na 17. Wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa, mai suna Real Abba Effects. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Faisal ya ce, ya aka yi, kaftin? Junaid ya lumshe ido ya buɗe kamar ba zai ce komai ba. Faisal ya taɓa baki ya ce, haka fa. Ni ba Al'amin ba, ina na kai ka gaya min, amma kiran mai kai min haka? Junaid ya murmushi ya ce, mu shiga ciki. Da raka ya buɗe motar ya fita. Faisal ma ya fito suka shiga gidan a tare. Mama ce zaune a falo, ita kuma tana kwance jikinta tana gyara mata gashinta. Suka gaida, mama ta amsa da murmushi tana musu sannu da zuwa. Junaid ya zauna idonsa a kan Jasmina kama Faisal a hankali ta buɗe ido. Tana kallon su don dama ba bacci take ba. Junaid ya ce, ta fara cin abincin, mama? Mama ta ce, a'a, ɗazu dai na bata kunu ta sha, ba laifi. Sai dai jikinta da ɗumi. Junaid bai kuma cewa komai ba. Faisal ya ce, to ta sha madarar jiya? Mama ta girgiza kai ta ce a'a. Junaid dai sai kallonta yake. Faisal ya miƙe ya isa gabansu. Ya duka hankali ya ɗaura hannunsa a kan goshinta. Ta yi wani ƙara da ya sa shi miƙewa da sauri ya koma baya. Mama Jummai ta yi dariya ta ce, to ba ta san ka ba. Faisal ya ce, na ga alama. Murmushi Junaid ya miƙe ya nufi ƙofa. Mama ta ce, kai dai Ahmad ka iya tafiya ba sallama. Juyawa ya ce, a'a, ban tafi ba mama, ina waje. Mama ta ce, to yaushe Aminu zai dawo? Kaga maganinta ya tsaya yanzu. Ya ce, zai dawo amma ba yanzu ba. Shi ya sa ma yanzu nake shirin kai ta asibiti a ci gaba da duba ta a can kafin ya dawo. Daga haka ya nufi ƙofa ba tare da ya jira cewar ta ba. Ta bi shi da ido, lokaci ɗaya jikinta ya yi sanyi jin abin da ya ce. Faisal ya juya ya bi bayansa. Hawaye ne ya cika idon Mama Jummai, ta ɗago Jasmine. Tana kallonta ta ce, yanzu raba mu za a yi. Junaid na fita balkoni ya zauna, Faisal ya zauna gefen shi ya ce, na yi kaɗan ji damuwarka ko Junaid? Junaid ya kalle shi ya murmushi yana girgiza masa kai. Bayan kusan minti 2 cikin sanyin murya ya soma gaya ma Faisal matsalar da yake ciki. Faisal ya shiru yana kallon sa cike da tausayinsa, can ya ce, to kai yanzu ba ka da budurwar da za ta maka ne? Junaid ya girgiza kai ya ce, ba ni da ita. Faisal ya sauke ajiyar zuciya yana kallon shi. Bayan kusan minti 1 murya can ƙasa ya ce, ka san me kaftin? Junaid ya kalle shi bai ce komai ba. Faisal ya ce, ka auri yarinyar nan kawai. Junaid ya ce, wace yarinya? Hankali Faisal ya ce, baiwar Allah nan da kake ƙoƙarin ganin an sama ma lafiya. Na tabbatar ba ƙaramin lada za ka samu ba. Sannan yarinyar ba ta yi kama da 'yar ƙananan mutane ba. Ina da yaƙinin 'yar babban gida ce. Ba za ka yi nadamar hakan ba. Kalansa kawai Junaid yake da mugun mamaki. Faisal ya girgiza kai ya ce, hakan dai zai fi ma kaftin. Yanzu misali kai aure, dole ba za ka samu attention gun kowa ba, saboda ba kowace mace ba ce za ta yarda da taimakon da ta da kake. Kaga wannan shine an yi ba a yi ba, dan gidan jiya yarinyar za ta koma. Amma idan kai ka aure ta, kaga ka rufe bakin gaba ɗaya family ɗinka, ita kuma sai ka ji daɗin kula da ita sosai. Tunda dai ka sani kana da ‘yanci, tana da ‘yanci in har Allah ya bata lafiya, sai ka sauwaƙe mata. Idan ba ka da ra'ayin zama da ita a matsayin mata, ka nemi ‘yan uwanta ka damƙa mata. In ka mata haka, ka mata komai na rayuwa. Kai kaɗai ne gatan yarinyar nan Junaid.
Ka ajiye batun mahaukaciya ce ka aure ta. Na tabbata ba za ka yi da na sanin taimakonta ba. Katse sa Junaid ya ce, "Wannan wani irin zance kake, Faisal? A haukace zan gabatar da ita gun Abba? Sai an ce ina danginta da 'yan uwanta suke. Kuma ka san dai dole sai na kai ta gida gun momi. Wannan gaba ɗaya shirme ne." Faisal ya ce, "To nemo wani solution ɗin." Junaid ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Dan na yi aure ba zai sa in ki ci gaba da taimakonta ba. Ni na yi niyyar nema mata lafiya. Babu kuma macen da ta isa dan na aure ta ta yi controlling ɗina. Da aure na ko ba aure na zan taimake ta yanda na yi niyya. Yanzu dai zuwa gobe nake son mu gama arrangement tafiya da ita." Faisal ya ɗaga faɗa ya ce, "Allah ya shige mana gaba. Yanzu mu je in sayi magani ka kawo mata dan akwai zazzaɓi a jikinta." Alamin ne kwance a ɗakinsa bayan magariba. Ummi ta shigo ɗakin tana kallon shi ta ce, "Me matsalar ka, Ahmad?" Miƙewa zaune hankalinsa ya ce, "Ciwo kaina ne ke ciwo, Ummi." Ta ce, "To ka fito ka ci abinci ka sha magani, kai ko kwanciyar ne zai sama maka sauƙi." Daga haka ta juya ta fita tana nazarin maganar da Hajiya Fati ta zo mata da shi ɗazu. Wai sun ajiye mace a can gidansa shi da Junaid. Ita ta gaskata tana gaskata ɗanta, ta kuma san abin da zai yi da wanda ba zai yi ba. Ganin yanayinsa tun da ya dawo daga gun aiki ya sa ba ta yi masa maganar ba. Ta kuma yanke shawarar ba ma sai ta masa ba, kawai za ta yi sa a je a gano mata, kuma idan hakan ne za ta tanadi abin da za ta yi masa. Don gaba ɗaya wannan hauka ce. Bayan minti kusan 10 da fita Ummi ɗakin Faisal ya zo, ya yi mamakin ganin Alamin ɗin kwance yana bacci. Ya tada shi ya ce, "Lafiyar ka kuwa, Alamin? Kai da baka bacci da wuri." Alamin ya kuma limshe ido ya ce, "Ina jin zazzaɓi ne ke son kama ni." Faisal ya ce, "To ka sha magani." Girgiza masa kai Alamin ya ce, "Saboda me? Mara lafiyar ku na can, ita ma zazzaɓin take. Na dai siya mata magani, Junaid ya kai mata." Miƙewa na Alamin ya yi sauri ya ce, "Zazzaɓi kuma tun yaushe? Wani maganin ka siya mata?" Faisal ya ce, "Normal magani na zazzaɓi mana." Alamin ya ce, "Ok, Allah ya bata lafiya." Faisal ya ce, "Amin. Idan Allah ya kai mu gobe za a tafi da ita kudu." Alamin ya ɗaga kafaɗa bai ce komai ba. Faisal ya ce, "Ka yi wanka ka ci abinci sai ka sha magani, za ka fi jin daɗin jikinka." Ba musu Alamin ya miƙe ya shiga bathroom. Faisal na ganin haka ya jawo wayarsa da sauri ya nemo lambar Junaid, cikin hanzari ya shiga rubuta masa text kamar haka: "Ban yi tunanin akwai abin da ya isa ya shiga tsakaninmu da kai har ya haɗa maka ba. Allah ya huci zuciyarmu, ba wai don ka haƙura ko kuma na maka text ɗin nan ba, sai dai in nuna maka ni babba ne." Daga haka Faisal ya tura text ɗin sai da ya tabbata ya tafi, sannan ya yi maza ya deleting ya mayar da wayar ya ajiye. Ko minti 10 Faisal bai kara a gidan ba ya gaba. Junaid na zaune a falon Momi yana cin abinci text ɗin ya shigo wayarsa. Ya yi mamakin ganin suna Alamin, ya buɗe text ɗin ya karanta content ɗin. Murmushi kawai ya yi ya ajiye wayar can ya miƙe ya dawo falo ya ɗan saci kallon Umaina da ke kwance tana danna wayar Fatima. Karɓe wayar ya ce, "Ke baki iya gaisuwa ba ne?" Miƙewa ta yi za ta wuce ɗaki ya fusgo ta ta kusa faɗowa kan shi. Tura shi ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni ka ƙyale ni." Ya matso kusa da ita ya ce, "An ƙi." Ta bata fuska za ta yi kuka ya murmushi ya ce, "Abin da kika fi iyawa kenan ai." Sake ta yi ya fita daga falon ta bi shi da rara. Karfe 8 saura na dare Alamin ya fito riƙe da mukullin motarsa zai tafi clinics a bisa umarnin dadinsa. Bin sa da kallo Ummi ta yi har ya fita. Yana shiga motarsa direba ɗin abbansa ya karaso kusa da motar. Zuge gilas yana kallon shi ya ce, "Ya aka yi, Umar?" Direba ya ɗan sosa kai ya ce, "Labai. Dama ji na Hajiya ta ce za ta aika wasu zuwa can gidanka. Ina jin akwai fa binciken da take. Zuwa anjima za su ji, ni ne ma zan kai su wai." Alamin ya firfito da ido ya ce, "Gidana kuma me ta ce muku za ku je ku yi?" Umar ya ce, "Wallahi ban san me ta ce ma za su je yi a can ba, ni umarni kawai ta bani in kai su." Alamin da hankalinsa ya gama tashi ya ce, "Ok, na gode ƙwarai, Umar."
Umar ɗin ya ce, amma yallaɓai, ka rufin asiri. Na ga kai ɗin mutum ne mai kirki, shi yasa na ce barin an karar da kai. In ma da matsala ne sai ka gyara. Alamin ya ce, na gode ƙwarai, kar ka ji komai. Daga haka ya ja motar ya bar gidan, sai da ya fara tsayawa a ATM machine ya cire kuɗi sannan ya nufi gidansa direct. Yana isa gidan ya yi fakin waje ya fita. Ya shiga ɗaki ya murɗe ƙofar falon ya a hankali ya tura ya shiga. Babu kowa falon sai Jasmine da plate ɗin dankali a gabanta ta kifar ƙasa. Mikewa ta jin an buɗe ƙofar, ta kalli ƙofar da sauri ya tsaya ya rungume hannunsa yana kallonta. A hankali ta shiga tahowa tana kallon shi, ita ma ta iso gaban shi ta tsaya. Murmushi ya sakar mata, murya can ƙasa ya ce, Jewel. Ita dai kallonsa kawai take. Ya matso kusa da ita a hankali ya ji hancinta ya ce, kin yi missing ɗina ne? Ta taɓa nasa hancin ta a hankali ita ma, ya ware manyan idanuwansa yana ‘yar dariya. Sai ga Mama Jummai ta sako daga stairs ɗin riƙe da jakunkuna biyu. Ai tana ganin Al'amin ta still ya kalle ta ya kalli jakar da mamaki. Lokaci ɗaya murmushin da ke ɗauke fuskarsa ya ɓace ya ce, ina kuma za ki da jaka, mama? Ta fashe da kuka ta ce, na ji Ahmad na cewa gobe zai kai ta asibiti ta zauna a can. A gida ma ana bi ana yi ba ta warke ba sai wani asibiti can. Ku bar ni in je ai mata na gargajiya amma mana tunda ba a dace da na baturen ba. Don Allah ni a bar ni da ita, zan kula da ita har Allah ya ba ta lafiya. Idan ya so sai in ba ku adireshin ƙauye na. Ku yarda da ni, ba zan cuce ta ba. Alamin kallonta kawai yake da mugun mamaki, yanzu da Allah bai kawo shi ba. Tafiya da ita kawai za ta yi. Karasowa falon ya ce, eh, wannan kuma gaskiya ne mama, kin ka shawara mai kyau. Amma bari mu yi shawara da Junaid ɗin ko? Tana matsar kwalla ta ce to. Zaunawa yana kallon Jasmine da ke bin sa kamar za ta shige jikinsa. Ya murmushi ya zaunar da ita, ya jawo ragowar dankalin da bata zubar ba ya ɗau ɗaya kai mata baki, ta buɗe bakin ya saka mata. Kallon Mama Jummai da ke kallon su tana yar murmushi yayi. Mama, za ki ɗan siyo mata fruit a bakin titi don Allah. Ta ce to. Ya fito da kuɗi ya miƙa mata na 1000, za ki ce a baki. Karɓar kuɗin ta ta fita saɓe da gyalanta, Jasmine ta bi ta da kallo. Miƙewa ya isa ƙofa yana leƙen ko ta tafi, sannan ya juyo kusa cin karo da Jasmine. Da har ta biyo shi murmushi ya isa gun jakankunan da Mama Jummai ta sako. Ya buɗe ya ga wanda ke ɗauke da kayan Jasmine ɗin, dudduba ya fito da hijab ya sa mata. Sannan ya ɗauki jakankunan biyu ya riƙe hannunta suka fita daga gidan. Ya kulle da key. Yana riƙe da hannunta ya nufi gun mai gadi ya ce, kana ji na Usman, za mu ɗan yi tafiya ne, amma ba za mu daɗe ba. Ya fito da kuɗin aljihunsa ya miƙa masa ya ce, ga kuɗin wannan. Kuɗinka na wannan watan. Yanzu za ka tafi, zan kulle gidan ne. Sai ka tsaya bakin gate har mama ta dawo, ka ba ta jakarta da kuɗin nan. Ita ma da zarar mun dawo zan neme ka. Mai gadi da ko kaɗan bai ji daɗi ba ya ce, to shi kenan yallaɓai. Allah ya kiyaye hanya ya dawo da ku lafiya. Alamin ya ce amin. Dan ɗan je ka canja min wutar gidan zuwa na gen. Ba musu mai gadin ya je yadda ya ce masa. Ya dawo ba wuta gaba ɗaya gidan, shi ma ya haɗa nasa kayan suka fito gaba ɗaya. Alamin ya kulle gidan ya ce, don Allah ka jira tsohuwar ta da ka ba ta haƙƙinta da kayanta. Mai gadin ya ce, insha Allah yallaɓai. Daga haka Alamin ya nufi motarsa da ita da sauri yana riƙe da nata jakar kayan. Ya buɗe seat ɗin gaba ya sa ta shiga. Ya ajiye jakar kayanta a bayan motar ya rufe, ya zagaya shiga motar ya tada ya bar wajen. Kafin ya isa titi ya gama Jummai na ta zabga uban sauri riƙe da ledan firij. Ta ba shi tausayi sosai, ya san tsakaninta da Allah take son yarinya. Amma cutar da ke damunta na asibiti ne ba na gargajiya ba. Kuma tunda ta fara tunanin guduwa da ita, wata ran ko ba yanzu ba sai ta gudu da ita ɗin. Maybe wani lokacin za su kuma neman ta. Kallon Jasmine ya yi ya ga yadda ta kafa masa glass ɗin motar da ido ko ƙiftawa ba ta yi. Kallon motocin da ke tafiya kan titi kamar mai son gano abu ya yi. Ya yi murmushi ya kamo hannunta ya ce, my Jewel. Kallonsa ta yi da sauri ya saka mata murmushi.
Ta mai da dubanta kan titi. Sosai yake tausayinta. Dan a yanzu dai ba ta da gata a duniya sai nasu. Murmushi ya tuna da ya yi azumi 3 ya hau kansa ba. Tafiya kawai yake ba tare da ya san takamaimai inda zai kai ta ba. Duk gaba ɗaya kansa ya ɗaure. Ya san ko ya kira Junaid yanzu ma ba fitowa zai yi ba. Yana can Momi ta gama bashi abinci ta lulluɓe shi ya yi bacci. Tsaki ya yi yana girgiza kai. Fakin ya gefen titi yana tunanin inda zai kai ta, gidan abokin nasu ɗinsa masu mata. Girgiza kai ya yi don ya san ba lallai su yi tunani irin nashi ba. Hotel kenan? Ya girgiza kai, bai dace ba. To ina zai kai ta? Dafe kansa ya yi cike da confusion, yana ɗagowa ya juya yana kallonta. Daga ita ma shi take kallo. Yana murmushi a hankali ya ce, "Ina zan kai ki, my jewel?" Ɗauke kanta ta yi ta jinginar jikin gilas ɗin motar tana leƙen waje. Ya tada motar ya kuma hawa kan titi ya dinga driving ɗin kamar bai son yi. Cikin mintunan da ba su wuce 20 ba ya iso clinic. Ya fakin a wajen da aka tanadar don ajiye mota. Kalle-kallen haraba asibitin ya dinga yi, ganin marasa lafiya ne kawai. Ya fito yana ganin ya fita ta fasa ihu. Ita ma za ta fito ya juyo da sauri ya ce, "Wait Jewel, yanzu zan buɗe miki." Zagawa ya yi ta ɗaya side ɗin ya buɗe motar ya fito da ita. Kalle-kalle ta shiga ya riƙe hannunta ya shiga asibitin da sauri. Bai saurari nurses ɗin da ke gaida shi ba, ya haura sama da ita ya buɗe ofis ɗin shi suka shiga. Key ya sa ma ƙofar sannan ya juya yana kallon ta ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Na samu mafita ko?" Kama hannunta ya yi ya nufi bedroom ɗin da ke ofis ɗin ya zaunar da ita kan gado yana kallon ta. Kwankwasa ofis ɗinsa aka yi ya miƙe da sauri, yana miƙewa ita ma ta miƙe da saurinta ta bi bayansa. Ganin ta biyo shi ya sa bai buɗe ƙofa ba ya ce, "Waye nan?" Muryar nas ta ji ya ce, "Akwai tiyata da za a yi sa." A fusace ya ce, "To da ban zo ba fa?" Shiru ta yi, yayi tsaki ya kama hannun Jasmine ya maida ta ɗakin. Zaunar da ita ya kuma yi a hankali ya ce, "Kin ga yanzu nan zan dawo, kar ki bi ni please." Ya kusa sakan 10 yana kallon ta sannan ya miƙe a hankali zai fita, ita ma ta tashi da sauri. Ya ce, "Ina zan kai ki ne?" Fita ya yi ta bi bayan shi ya isa show glass ɗin da ke ofis ɗin mai ɗauke da magunguna da ruwan allurori ya buɗe. Ya ɗauki wani kwalban allura ya rufe, syringe ya ɗauka ya juya. Suka kusa cin karo. Ya ce, "Sorry." Kama hannunta ya yi suka koma ɗakinsa. Ta zauna cikin 'yan mintuna ya haɗa allura ya yi mata, 'yar ƙara kawai ta yi masa tana ɓata fuska. Ya yi ƙasa da murya ya ce, "Sorry." Sun kusa mintuna 10 zaune yana yi yana kallon agogo, ya ji an kuma kwankwasa ƙofa ya miƙe da sauri. Ita ma sai ta miƙe, sai dai daga nan ta kasan duk jikinta ya mutu. Riƙe hannunta ya ganin yadda take layi ya fito ofis ɗin ya ce, "Yes." Murya abbansa ya ji ya ce, "Saƙona bai iso gare ka ba ne? Ya wani ka wani garkami ofis kana ce min yes." Zaro ido ya ce, "Oh no, kaya nake canja ne Abba, gani nan zuwa." Abba bai kuma cewa komai ba, hakan yasa ya kama hannunta suka koma ɗakin. Kwantar da ita ya yi ta lumshe ido ya sauke ajiyar zuciya ya miƙe ya buɗe inda kayan shiga tiyata ɗinsa suke. Ya cire na jikinsa ya saka sannan ya lulluɓe ta ya fito. Daga ɗakin ya rufe da key. 12 saura ya fito daga tiyata yana koma ofis ya buɗe ɗakin ya ga bacci kawai take. Toilet ɗin da ke nan ya shiga ya yi wanka ya fito ya saka ƙananan kayansa ya fito ofis ya zauna ya kifa kansa kan tebul don bacci yake ji. Wata nas ta shigo riƙe da kwaf ɗin kofi ta ajiye masa kan tebul ta ce, "Sir." Ɗagowa ya ce, "Na gode." Ya ta kai ƙofa za ta fita, Nas Sharifa. Juyawa ta yi ta dawo ta ce, "Yes sir." Ya ce, "Nan sama kike ƙasa ko nan sama kike ko ƙasa yau?" Ta ce, "A nan nake duty." Ya ce, "Good. Akwai patient a ɗaki na, ina so ki zauna da ita gaba ɗaya yau. Mental disorder gare ta, in case za ta farka cikin dare. Ki raka ta restroom." Shiru ta yi tana kallon sa, tsoro bayyana fuskarta. Murmushi ya ce, "Ba za ta cutar da ke ba.
Ba ta komai. Kar dai ta tashi ne yasa na ce ki tsaya da ita. A hankali ta ce, "Okay sir." Bari to na yi bayani. Katse ta yayi ya ce, "No, zan je in mata bayani." Daga haka ya miƙe ya fita. Ta lallaɓa ta isa ƙofar ɗakin. Ta tura a hankali ta leƙa ta ganta tana bacci cikin bargo. A haka ya dawo ofis ɗin ya ce, "Ki shiga, ba za ta yi miki komai ba na ce." Yana masa kai ta yi ta shiga ɗakin, ya ɗau kofi ɗinsa ya sha. Bayan ya huce sannan ya miƙe ya kwanciyarsa kan kujerar da ke ofis ɗin. Can misalin ƙarfe 3 ihunta ya farkar da shi, ya miƙe da sauri ya nufi ɗakin. Daidai lokacin da nas ɗin ita ma ta fito da gudu, shiga ɗakin ya yi ya ganta tsaye ihu take. Ya ƙarasa da sauri ya riƙe hannunta ya ce, "Joel." Tsit ta yi tana kallon shi. Ya sauke ajiyar zuciya ya zaunar da ita gefen gado ya juya zai fita, ta miƙe. Ta bi shi da sauri. Nas ɗin a tsaye a bakin ƙofar ta fita ofis har lokacin ya ce, "Da ki raka ta restroom na ce, ba abin da za ta miki." Da ƙyar ta ƙaraso ta shigo ɗakin. Shi ya kai ta toilet ɗin ya juya yana kallon nas ɗin, ta ƙaraso a hankali ita ma ta shiga. Ya juya ya fita. Ta uwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.